Mutanen wannan karamar hukuma, ku yi shiru, shugaban karamar hukuma zaɓaɓɓe zai yi jawabi. Saboda haka ku tara hankalinku guri guda, abu doka da oda. Ina fata kun bance ni. Duk mutumin da ya mana taurin kai, to wallahi za mu kama shi mu sashi a gadirin. Ko in abin yaƙi sai mu iya mu runtuma kafo. Ko da lokaci, salamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Duba da rashin lokaci, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana wannan lokaci muka yi, muka sake yi, ko muke fatan mu sake yi. Mun tara ku a wannan waje ba don komai ba don gabatar da godiyarmu gare ku da kuka ara mana lokaci. Allah kuma cikin taimakonsa ya ba mu dama na gudanar da ayyukan alkhairi masu yawa. Irin na san ƙaramar hukumarmu tana fama da matsalar ruwan sha a wasu ɓangarori, mun yi ƙoƙari wajen gina rijiyar burtsatse, sai dai ku yi haƙuri saboda ƙarancin rana da muke samu, shi yasa muka yi tuƙa-tuƙa wacce ita ce tafi yawa a wannan ƙaramar hukuma tamu. Mun so mu yi irin ta sola ɗin nan mai hasken rana, to matsalar rana shi yasa muka yi tuƙa-tuƙa, ba mun yi ta don mu wahalar da ku ba ne ba. Kuma muna gode wa Allah irin yadda muka kawo kujeru a makarantu, kuma muka ba da muhimmanci a makarantun Islamiyya, da kuma irin yadda muke ba da kayayyakin ɗaki ga 'yan mata in za a yi aure. Kuma duk da Allah ya taimake mu babu kurkunu yanzu, amma mun san akwai malaria, akwai polio, kuma mun san mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan al'amari.
Yallaɓai, ina da magana. Muna so mu ji jawabin Buhari. Eh, Buhari muke so ya yi magana. Yawa, ba shi hannu.
Salamu alaikum jama'a. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar nan, na san cewa kai ɗan siyasa ne, kuma ka san duk wani abu da ya ƙunshi siyasa. Ka san cewa a siyasa ana ɗaukan alkawari kuma in aka hau mulki a cika. Amma wani abu da ya bani mamaki shine ka ɗau alkawari, amma duk tsawon wannan lokacin da ka ɗau alkawari gashi har an zo gangara baka cika alkawarin da ka ɗauka. Jama'a, abin mamaki ne a ce a gari za a ɗauki ƙwan agwagwa a sa wa kaza ta yi kwanci ta ƙyanƙyashe. Bayan ta ƙyanƙyashe, in suka fito kiwo za ku ga bakinta da tsawo amma su kuma nasu da faɗi. Sannan ta yi wanka da ƙasa ta raka su kuma rafi su je su kuma su yi wanka da ruwa. Babu zalunci?
Shi sha'anin harkar kwangila abu ne mai biya, amma a aji wannan. A Buhari, da kake maganar sha'anin mulki, ka zo ka ce mu ba mu iya rabon taki ba. Yanzu shi rabon takin nan da za mu yi wani kwamiti na rabon taki, kai mu baka kai ne shugaban wannan kwamiti, kana ga za ka yi wani ƙoƙari fiye da mu wanda muke?
Na ji daɗin wannan ƙalubale da kai mun. Idan kuka bani muƙami a cikin kwamiti ɗin raba wannan taki, ina tabbatar maka da cewa sai na fito muku da kurakuranku kuma zan yi abin da ya fi naku tsari. Idan ban yi ba kuma.
Kamar wasu irin alƙawarka ne kake ganin muka ɗauka wanda ba mu cika ba?
Misalin abubuwan da kuka yi alkawari a kai da ba ku cika ba shine na farko, akwai makaranta da kuka ce za ku bunƙasa ta, za ku gyara ta, ku gina sababbin ajujuwa, wato firamare ta wannan local government. Amma wani abin mamaki shine tun da kuka hau mulki kawo yanzu, banda kujeru da kuka ɗauko kuka sa a wannan ajujuwa sai ɗan fenti da kuka yi, ba ku gina ajujuwan sababbi da kuke za ku. Sannan idan ana maganar lafiya, ba mu ga asibiti ba.
Balle a samu magungunan da za su magance cututtukan da suka addabe mu a wannan karkara tamu. Baya ga haka, wannan mulkin naku ku mai da hankali wajen ƙirƙiro sana'o'i daban-daban wadda matasa za su riƙa ba. Ga su nan suna gama noma bayan damuna ta kau, ba su da abin yi sai dai su.
Gaskiya ne.
Waɗannan da alƙawura ne da kuka ɗauka amma ba ku cika ba har kawo. Wani abin mamaki shine sai kaga an ɗauko takin zamani an zo an ɗauki buhu ɗaya an raba wa mutum. Wani sa'in ma in aka ɗau buhu ɗaya mutum biyar ko shida za a raba. Abin da ya rage kuma sai a tattara a kai gidajen masu. Akwai adalci a wannan? A saurara, a saurara.
A saurara, Buhari ce a saurara.
To tunda kun saurara saboda Buhari, to mu za mu ɗora. To har kullum dai ba zan daina faɗar dama da muke ba mutane suke faɗar ‘yancin albarkacin bakinsu. Dan wani wajen ne mutum ba zai zo ya wannan abu ba. To kuma shi wannan abu a da kake ganin shi a abu ne wanda yake idan ya riga ya gangaro yana fa da wuyan sha'ani, kuma kamar dambu ne cika sanwa. Dambun nan ka cika sanwa kuma man ka kaɗan ne. Jama'a, ta yaya mai zai isa dambu da yawa?
In za a ga dafa da yawa. Sai a dafa daidai a dafa daidai.
Za su saurara, saurara.
Iskilanci ne. Sai uban kumatu da itara. Wallahi ko za a babbaka ne yana ba.
Gaskiya ne.
Uban kumatu.
Kasan nan ƙasar mu ce.
Kullum kamar abin da muke faɗa a matsayinka na mai hikima wajen jawo hankalin jama'a don su yi mana tawaye, to akwai buƙatar mutum ya iya bakinsa a cikin irin yanayin yadda muke tafiya saboda duba da kundin tsarin mulki. Ina ganin duk wannan abin da kake yi, Buhari, ya kamata ka sani shi mulki kamar kallon ƙwallo ne, kana katanga kana ganin kurakurai da ake yi, shi kuma na ciki ya san iya ƙoƙarin da yake. Yanzu kai idan da za mu ɗauki mulkin nan na iya kwana 3.
Na yarda zan karɓi mulkin na tsawon kwana 3 idan na gaza akan irin abubuwan da kake yi. Na yarda ni ba mai gaskiya ba ne, kai ne mai gaskiya.
Buhari wajen Allah yake nema. Buhari wajen Allah yake nema. Ba gurin mutum ba.
Ina son dukkaninmu nan mu zama shaida kamar yadda Buhari muka buƙaci hakan ya nuna zai iya. Za mu ba shi kwamitin gaban taki.
Akwai wasu zafiyoyi masu zance wanda suka iya zana zance, ko dai a bar magana a nan.
Yayi abin da zai.
Talakawa sai ku bari a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya. Kun yarda da ni, na gamsu da zani je in ƙwato muku 'yanci talakawa. Talakawa mu muna bin ka a baya, ƙuri'ar mu ce wuya kanmu da kaya. Mu dai Buhari mun yarda da kai, mun gamsu da zaka je ka ƙwato mana 'yanci talakawa. Kun yarda Rabbana ne masani, in ya aminta ya yarda da ni, tunda kun kamanta 'yancin ku da ni. Shugaban ku kun kirawo shi da ni, ba ni cutar ku ba za a cuce ku ba da ni ku talakawa. Talakawa mu muna bin ka a baya, ƙuri'ar mu ce wuya kanmu da kaya. Mu dai Buhari mun yarda da kai, mun gamsu da zaka je ka kwato mana.
Ai ba wai Allah taimakan ba. Wannan ita ce magana. An yi kuskure. Ya ɓata komai. Shi yasa duk abin da za ka yi ka tambayi na gaba. Ya za ka ɗauki wannan abu muhimman to me ma ciyaman ɗin?
Wakilin jama'a.
Mutane da ke ƙauye su a duniyar nan ba abin da ke gaban su irin sha'anin takin zamani.
Abin da nake so da kai, Allah taimake ka. A gaggauta zuwa a samu mai girma ciyaman. A sanar da shi cewa wannan maganar da shirya Ya kamata ije.
Ai wannan hauka kai. Bari ga maka. Yanzu abin da nake so da kai, dan kira.
Allah ya
A yi ƙoƙari. Ikon Allah. Yanzu ake tafe?
Allah ya taimake ka.
Da gajiya. Yanzu muke maganan ka.
Ƙwarai kuwa. Yanzu na gama magana yanzu yanzu na a nan gurin.
Ni ma a gaggauce na zo don ganka.
To. To.
Baya mai goya marayu. Allah wallahi. Eh, ka yi mu'amala da masoyinka, Allah wallahi. In dai muna nan mun tare maka bakin boda don butsun wasu. Allah wallahi. Eh.
Kuma ka danka mashi a sha'anin taki. Dan daga kuskure aka yi shi. An yi kuskure.
A fito lafiya.
Ranka ya daɗe. Kaga abin da ya kawo ni? Na samu labarin yadda ka damu akan wannan al'amari. Ina son ka kwantar da hankalinka. Mu 'yan siyasa muna da shegantaka da iya shege. Turmi, turmi, turmi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan naɗi?
Na'am.
Akwai lauje cikin naɗi.
Kana so ka ce da ni musamman kuka shirya wannan don
Har abada idan kana wa gwamnati wani gani gani tana so ta kama ka, sai a tura ka wata ma'aikata carab, sa a koya ma hankali.
Tun dai wato mu ne muke fankaman mu, kun gama shirin abin da kuka yi, to suna mana lalata, ni da yake zaune a magana ya ƙare.
Gari in babu ku babu labari, la ilaha illallah, maƙiyinka uwarsa. Allah da sai kai gwamnan Kano. Allah ya taimaki mai gari. Allah ya ƙara ma lafiya mai gari.
Ka sami HOD works.
Allah ya ƙara ma lafiya mai gari.
Allah ya ƙara lafiya. Godiya nake.
Ƙara bawa mai gari amana don ya riƙe amana wallahi. Ya riƙe. Allah wallahi. La ilaha illallah.
Ai masu ƙauna
Yaran namu da sai
Ai ya riƙe amana. Ai ya riƙe amana.
Dan ba su.
Allah mai gari.
Ai haba.
Mai gari ya riƙe amana.
Madalla. Yawa yawa. Madalla. Madalla.
Ba sa mai shi insha Allah da Allah ya taimake ka. Lafiya. Allah ya taimake.
Ciyaman na zo wuri na muna yi. Illa illazi la ilaha ƙara wani abin da aka yi muna yi akan idonka.
A kusa da kai.
Yawa.
Ikon Allah. To wannan daga ina? Ga dai buhun taki har guda Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ya na ganka a fusace haka?
Bawan Allah, ka ce abin da na zo in gaya maka shine kai ma kake da shi.
A wai kai ma kana nufin akwai a ƙofar gidanka?
Makara kai. Da Allah ya sa ka fito tun da sallan asuba da ka samu, mu tun sallan asuba da muka fito kowa ya samu buhu uku uku a ƙofar gidan shi.
Eh, ƙwarai na Ha. To ni nake neman buhu ɗaya kuma ga buhu uku?
Ai bari in gaya maka, ina ga Buharin nan ba wai kwamitin rabon taki kawai za a bar shi ba. Anya ina ga fa shi kawai za mu saka a ciyaman ɗin nan kawai mu shige wajen.
Wadda nufin ka wannan duk aikin Buhari ne.
Buhari ne da wannan aiki.
To alhamdulillah, to ai wallahi sai Buhari.
Ah, wallahi.
Wallahi, ai wallahi sai Buhari.
Ni tun ina gida ina idar da sallah na ce wallahi sai Buhari.
A wani gumi na daɗi ya fara karyo min wallahi
Dole ne kai zo, dole ne kai zo ba.
Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba yanzu nan.
Ya jikin ne?
Wallahi da sauƙi, ka san murnar ta zafi.
Ubangiji Allah ya sauwaka.
Wallahi makara na yi.
Allah ya sauwaka. Na ga gona ta fara yabanya.
Ai.
Ha? Allahu qadiran ala man yasha'u.
Allah sarkin da ya isa
Ai taki ne.
Hai, Balange!
Ah, barka da fitowa, Alhaji.
Me wannan?
Wallahi wannan taki ne wanda Buhari ke rabawa.
Kai ma an baka?
Ah, wannan ma na baba ne. Jira nake sai ya taho ya gani, sannan na shige mishi da shi gida.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sai Buhari.
Kai, sai Buhari.
Sai Buhari. Kaga Balange? To ku ne matasa, ku ne yara. Kuma Buhari nan na matasa ne.
Gaskiya ne.
Buharin nan na dattawa ne.
Haka yake.
Na yara ne da mata gabaki ɗaya. Duk al'umma kowa na Buhari ne.
Gaskiya ne.
A shiga ko ina a rinka faɗan Buharin nan. Eh, to daga maganar kwamiti na rabon taki shikenan, kuma har takin da da sai a ba mutum biyar a ba su guda ɗaya.
Alhamdulillahi. Sai Buhari.
Sai Buhari.
Baya. Ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya.
Buhu uku da buhu ɗaya a mutum biyar ko shida.
Muku yanci talakawa.
To, ga fa canji ta zo mana. Kuma ina ba mu shawara, canjin nan ya kamata mu tsaya a kansa mu nemi canji. Domin gwamnatin baya babu abin da ta yi mana. Canji gaskiya ne, kuma Buhari ya cancanta mu tsaya mu kaɗa mar ƙuri'a, kuma mu tsaya mu wayarwa da mutane kai a zaɓi mutumin da ya cancanta. Ƙuri'ar mu ita ce 'yancin mu.
Yanzu shugaban matasa, kai kana tunani a rayuwa yanzu za mu rabu da mai mana hidima mu kama wanda bai taɓa mana komai ba? Hakan zai yi kenan?
Wace hidima Kantoma yake mana ne? Ya kamata mu duba cewa ba wai abin da za a yi maka kai kaɗai shi ba ne. Kantoman nan, mu ɗin nan mu muka tsaya muka ɗauko iyayenmu daga cikin gidaje dattawa, muka tsaya a kansu muka ce su zaɓe shi, aka dangwala masa ya ci. Me ya mana? Ba tsaro a ƙasar da muke, babu ilimi, babu kula da lafiyar mutane, babu ruwan sha, duk wani abu na ci gaba babu. Ƙarshe Kantoma tun daga ran da aka rantsar da shi zuwa yau bai taɓa kwana a cikinmu ba. Buhari a cikin mu yake, namu ne, tare yake kwana da mu, ya san matsalar mu, shine kawai mutumin da zai iya maganin matsalar mu a tunanina. Buhari ya cancanta mu tsaya mu kaɗa masa ƙuri'a, kuma mu bi ƙuri'ar mu tabbatar an tabbatar shi ya ci. Ya kamata mu girma mu daina kallon kanmu. Ka san ni Kantoma, ni bai isa in je in ƙwanƙwasa gidansa in gaya mana magana ya tsallaka ba. Duk abin da nake so dolansa ya mun. To amma ba kaina nake kallo ba, al'umma nake kallo. Me yawa al'umma? Me ya samar mana da shi? Da nake zuwa ni din nawa yake ban? Abin da yake ban wani abu ne da ni kaina baya iya kwana 3 a wajena. To al'umma muke yi wa. Al'umma ya kamata mu tsaya mu kare mata, mu kare mutuncin al'umma, a gina al'umma. Shine abin da nake ganin Buhari kawai, Buhari ne kawai zai iya.
Yawwa, ina gajiya? Lafiya lau, madalla, sannu ku ba. Yawwa, sannu. Madalla. Lafiya lau, lafiya, ina gajiya, mai goro.
Yawwa malam. Wato abin da ke tafe da mu shine.
To.
Mu mun zo ne game da wannan abubuwan da suke faru.
Haka ba.
Saboda haka mu muna goyon bayan Buhari.
Na'am.
Ya tsaya takara ƙaramar hukumar garin nan.
Na'am.
Saboda shi ya fi dacewa da talakawan garin nan.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya sa muka zo.
Gaskiya ne. To shikenan, yanzu abin da za a yi. Ni in kun gaya mun ba laifi tunda ina kusa da shi, amma gara ya ji daga bakin ku ya fi alheri, ko ba gaskiya ba? Bari muku iso. Ina
Kun yarda Rabbana ne masani.
Alhamdulillah. Sai Buhari. Sai Buhari.
Ya sanar da ni makasudin zuwa ku gurin nan.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
To na ji daɗi domin an ce ba a ƙinta mutane. Amma idan kuka tsaya kuka yi la'akari za ku ga cewa ni ba ɗan siyasa ba ne. Me zai hana a cikin wannan yankin namu mu dubi wani ɗan siyasa wanda muke tunanin cewa zai iya mana wannan aikin da muka sa a gaba, mu tsaye da shi a matsayin ɗan takara?
A Buhari. Wato a baya ɗan siyasan nan muka zaɓa ya zo ya yaudare mu, rayuwar mu take cikin halin da take ciki.
Wannan haka yake.
Ba tsaro, ba aikin yi, Mutane sun shiga cikin ha'ula'i. Kai ne ka fi kowa dacewa a wannan alƙaryar tamu ka tsaya a matsayin ciyama.
To ranka shi daɗe ma ban da abin nan siyasan ma me muka mora a cikinta? Daga harkar daba sai zalunci.
Shikenan.
To ka gani? Ai gara irin ku.
A garin nan fa ba a maganar daba. Kaga san za su iya zuwa har gidanka su saba ka.
A to wannan kuma ai mun saba. Ai mun saba. Menene ba a yi mana, wace idaya ce ba a yi mana ba?
Ranka daɗe, ya dace a duba mana mu ma hakkin mu mata. Babu aikin yi, mazaje sai sakin mata ce suke.
Tun da kun zo da haka, insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba.
Ni abin da nake gani, duk abin da za ku shirya a kusan shirin da kuka yi, aka tsara abu wanda dacewa.
Ah, ina mai gari?
Yawwa, yawwa, cham.
Bari in gaya maka wani abu.
To.
Kaga duk wata kitimurmura da muka kulla a garin nan da duk wani tata wururi da muka yi. Kar ka manta duk wata sabata juyata da muka yi da gonakin garin nan. Daidai da tsohon makabarta.
Da aka raba biyu aka sai da rabi.
To ko ita kadai ta isa ta sa idan fitinar ta taso, in ba dan mun ɓoye fayil ɗin ba, tuna da an dakatar da kai. Saboda haka ko dai ka shigo a yi tafiyar nan da kai ka ba da ta gudunmuwar a zahiri don mu mun san amfaninka, ko kuma in ka naɗe hannunka kaki, ina mai tabbatar ma zancenka daga nan har gaban hakimi, daga gaban hakimi kuma zuwa gaban sarki, daga gaban sarki, ranka ya daɗe, bayan an samu an karɓi hukuncin dakatarwa sai fa yari.
Ciyaman, ban da numfashinka ba. Dawo da magana baya, maganan fili, maganan waye waye, mu masu gari. Wa muke mulki? Ai ƙasar muke mulki. Ko daga ƙasan ina mutum yake ya zo nan ƙasan ya ce zai siya wani wuri ko aka tsaga, ba zai ɗauka ba, nan dai take. Ka san da wannan? Ka san da wannan?
Ina jin ka.
Shekara 4 kuke yi a sake zaɓe. Mu ko gado muka yi a gida muke. Ba za ka tsoma ni a inda ba zan iya fita ba. Don mu abun kunya ne a ce yau ba rawani a gidanmu. Ka gane? Ka kana magana wai in je a samu waye a make, ai wani ban iya shi ba, ba na kisan kai. Ko ka iya tubo. Kai ka taɓa gaya mana wannan labari daga ya rufe naɗi lauje a cikin naɗi da kitimurmura da wani ya iya karatu bai iya karatu ba, ya iya meye da sauransu, duk gashi da yawa aku ɗaukan guda ɗaya tak ku iza mashi.
A'a, in dai wannan ne, ai dama mun tattauna.
To.
Abinda muke so da kai.
Na'am.
Tunda dai ba ka shigo ai wannan sagarabtun da kai ba.
Eh, ba maganar kisa ba.
To shi wannan ɗan tahaliki.
Yawa.
Cikin dare ka kira shi ka ce kana da magana da shi.
To shi kawunsa.
Shi abokin gurbin namu.
To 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 bala.
Cikin duhu cikin dare yana zaune a zaure yana jiran ka laɓaɓo da gora make shi. Yana mutuwa yara zan turo su su ɗauke shi. Ba wanda ya san kai wannan daga mu sai Allah sai kuma kai.
Ha ba wai abin da kuke mana ba. Ai ni ma raba mutane ne ba raba mutane ke ba.
Duk abin da muke ma. Ai bai kamata a ci ana dan samu. Zo mu. Ba wata magana ba ce. Na rantse ma da Allah.
Na'am.
Kaga wannan abin da muke da kai, kar ka yadda wani ya ji. Duk wannan mu'amalar da muke da kai, kar ka ɗauka za mu ma sauƙi.
Ciyam.
Mai gari.
Haka yadda da kawai. Ni kana magana a kaina. Duk cikin su ba wanda ba da ni aka yi sunan shi ba ranar duba kai. Duk sai wanda suka sha na san shi.
Ai saboda rikicin tsufa kar ka zo mana da wani zance ne daga.
Kaure.
Allah ya taimaki mai.
Wa baka bakan laya? Ya isa, ya isa zai aji kuma an
Shiga gida. Shiga gida.
Eh, ka bashi. Akwai baki ne, haba ciyama, akwai baki. Kuje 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 karɓo. Akwai baki ne, saboda ana so na gidan nawa.
Mun zo da wani abu ne? Ai tsakanin mu ai ba yaudara. Mun zo da wani abu.
A ba ciyama. Kai an taɓa rasawa a gurin ka ne. Mu tun da muke zuwa kullum sai ka ba mu. Allah wallahi.
Ne kai mu je da shi.
Yawwa. Ai rumbu ne.
Sakon zan karɓo? Eh. Mu je karɓo wannan. To Allah.
Ko ba za ka je ba ne don uwarka.
A'a.
Oh.
Wannan tafiya tamu tafiya ce ta gaskiya da riƙon amana. Tafiya ce wadda ba zan yi muku alƙawarin cewa ina da wasu kuɗi wadda zan ba ku a matsayin wa'anda za mu yi tafiyar nan tare da za ku sa a aljihunku ba ku tunanin cewa su ne za su sa ku yi min aikin da kuka yi ne. Haka zalika tafiya ce wadda ba ni da kuɗin da zan ɗauka in ba wa al'umma domin su kaɗa min ƙuri'a su zaɓe. Amma alƙawari ɗaya zan yi. Idan aka zaɓe ni, zan yi aiki tsakani da Allah. Tafiyar nan ba za ta yiwu ba sai mu shugabanni mun jagoranci mutane tsakani da Allah, mun tsarkake zukatanmu. Haka zalika su ma kuma al'umma gaba ɗaya sai sun tsarkake zukatansu, sun mana kyakkyawan zato. Idan ba haka aka yi ba, wannan tafiya ba za ta yi ba. Ba mu rasa dokoki da kuma ƙa'idoji wanda ya kamata a ce mu bi su don mu zauna lafiya ba, sai dai mun rasa waɗanda za su hassasa wa'annan dokokin da kuma ƙa'idojin. Idan har muka samu wannan, in Allah ya da mun samu mafita. Ku dubi halin da ƙasar mu take ciki. Muna da tattalin arziki, tattalin arziki fiye da wasu ƙasashe, amma wa'annan ƙasashen sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu jin daɗi, sun fi mu zama cikin walwala, ba don komai ba illa saboda abin da muka sa a zuciyarmu, wato na rashin gaskiya. Cin hanci da rashawa ba komai ba ne a gurinmu. Kama karya ba komai ba ne a gurinmu. Karya doka ba komai ba ne a gurinmu. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suka cutar da mu. Idan Allah ya ba mu nasara, abu na farko da nake so in jaddada shi ne duk mutumin da ya taka doka, dole sai doka ta taka shi. Kar kai tunanin cewa saboda kana cikin wannan tafiyar ka taka doka, doka ba ta taka, ko kuma kai tunanin cewa dan ka kaɗa mana ƙuri'a ka karya doka, kai ma ba za a hukunta ba. Zai yi ba. Idan muka fara sa wannan a cikin ranmu, to in Allah ya yarda za mu samu nasara a wannan tafiyar. Abin da muke buƙata kuma na canji za mu same shi. Me yasa za mu zama koma baya mu da Allah ya ba wannan dama? Wannan shi ne saƙon muhimmi da nake so in sanar muku kuma nake so da ku kai gaba.
Abin da nake so da kai, Wan Shaibu, kaga duk garin nan babu wanda nake ganin zai iya mana wannan aikin in ba kai ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari kar ka sake a samu feluwa.
In dai don wannan ne, to kada ka ji komai. Za mu duba mu ga duk abin da zai yiwu za mu gabatar.
Zan sa kunne in kasa idanuwa na kawai, abin da nake so in ji cewar mun yi nasara akan wannan al'amari.
Honorable, no problem.
Yanzu akwai abin da zaka ji a hannunka. Bayan an yi nasara kuma zaka sake jin ƙarshen zance. A kana jina? Wannan saƙon ka bashi. In ya so komai daga baya ma ya magana.
No problem.
Gaskiya Alhaji, ba karamar farar dabara. Dan in iri na ne da zuciyata take nan, ni ba zan ma tsaya in saurare su ba, za mu yi rigima ne. Daga karɓo wannan makamin kuma za mu zo mu yi amfani da makamin su mu yaƙe su.
Za ka aika.
Haka ne, amma duk da haka ina so in gargaɗe mu akan abu ɗaya. Ko da zaɓe ya zo, kada mu sake mu ɗauki kuɗi mu ce za mu ba wa mutane su zaɓe mu. Domin idan muka yi haka, mun ba su makamin da za su yaƙe mu da shi, domin za su ce duk abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, ba gaskiya a tafiyar mu.
Gaskiya ne.
Mu ajiye wannan kuɗin. Bayan zaɓe sai mu yi amfani da kuɗin nan mu yi wa al'umma aiki, dama kuɗin al'umma ne suka ɗauko suka ba mu.
Gaskiya ne.
Wato ranka shi daɗe, ni abin nan ya riga ya kai ni bango ma. Mu da muke neman 100,000 sai ga miliyan. Kuma za mu saka ta a gaban mu yaƙe su da ita. Ai babu abin da ya rage mana yanzu illa mai wa Allah godiya, mai wa manzan Allah.
Zo mu ji.
Al'amarin siyasa dai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Bismillah, shigo sallau.
Bismillah, shigo man. Sallau.
Salamu alaikum.
Ciyaman, barka da zuwa.
Ranka daɗe.
Ya barka dai.
Alhamdulillah.
Ah, sannu.
To ranka daɗe, kaga irin abin da nake faɗa maka. Ka bari mai fito na fito da mutanen nan ka hana, yanzu ba ga irin cin zarafin da tsohon chairman ɗin nan suke mana ba.
Da suka yi me?
A'a, ca suka yi wa baka da takardun sakandare, wai in kana da su ma fake.
Ki uban wa?
Kamar ya ba shi da takardun sakandare ka.
Kinga, ki nutsu. Ba na so ki dinga sa baki. Ana magana siyasa. Da ki shiga da ki.
Hasada ga mai rabo dai taki ce, in Allah ya yi dole dai mutum zai yi a haka.
Insha Allah.
Kun san abin da ke so? Wannan ba abin da aka ɗaga hankali. Gobe da safen Allah ya kai mu. To. Zan ba ku original ɗin certificate ɗina. A yi photocopy a lillika a ko'ina a nan yankin nan. Sannan kuma sai a yi scanning a sa a internet. Ai magana ta
Ai, ai, haka warakar da mu.
Yi wallahi.
Banda rigima irin ta mutanen nan, mu za a gaya wa boko, mu da muka fita har waje muka yi karatu.
Allah ya taimake ka. A huta lafiya.
To amma.
Eh, madalla.
Sai gobe.
Yayi daidai. Insha Allah muke da nasara.
Arziki a yankin da muke, da dukiya a yankin da muke, ga azzalumai a yankin da muke.
Sai mun canza. Sai mun canza. Yayi daidai. Insha Allah muke da nasara.
Arziki a yankin da muke, da dukiya a yankin da muke, ga azzalumai a yankin da muke.
Ko kai sanda?
Ai abin da ban tsoro. Wai ba haka nake so.
Ba mu ce ba su bane, ni ma na yi tunani ko dawowa suka yi.
Abin da ba.
Sai Buhari! Sai Buhari! Sai Buhari! Sai Buhari! Sai Buhari! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Wallahi sai Buhari! Sai Buhari!
Sai Buhari!
Sai Buhari! Ya ce gudu! Ƙarya ne!
Ƙarya ne!
Wallahi sai Buhari!
Sai mun canza.
To barin garin za a yi ranka dai ko da ko to ni ina za a yi da ina
Ka bi su. Caje kana zaka ce kaza kaza.
Ba wai gudu ne ba. Ina gudun magana.
Waye?
Ai dole kowa ya
Wallahi kowa ya mun canza. Ku tsaya mana.
Ba wani ya zo
Sai Buhari a
A'a, mu je mu daga akwatin nan, ƙarya ne wallahi. Ba wani
Kai kai.
Dan sarki ya daɗe. Ai Allah ya taimake mu. Ai ka taya mu murna kawai. Ai Allah ya taimake mu wallahi. Shi ne ni.
Kaga dai a gonan kakanmu na aka haife mu.
Eh.
Kaga muka ban maku gonan nan kyauta.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Mun je dai mun kada kuri'a. Ko mu mun san wanda muka zaɓa Buhari ne.
Kuma za mu je za mu tare, za mu raka har cikin gari, sai an irga ƙuri'a a gabanmu. Sai mun tabbatar an ba mu wanda zai tsaya kare mana hakkinmu.
Kai, ka sa gaban ka dole ihu sai mun mai da Sai mun dawo da haraji.
Jangali.
Dole in kai mun zancen
Da Buhari ba wanda ya sai dora mana jangali. To ya za mu yi?
Ko ni zan mutum maganin wannan ne. Ka ga ƙasashen da
Zo mu je. Zo ba shi bari ya fito, ya fito mu je. Sai Buhari. Dan Allah dan Allah mai martaba ka ce sai Buhari. Sai Buhari kawai.
Ni ba na siyasa.
Sai Buhari. Sai Buhari. Sai Buhari. Sai Buhari. Sai Buhari.
Ka tayi ka to da musulmi.
Ni Buhari. A'a, ni Buhari.
A ba ina ai kafa ta kafa ka.
Sai ka zauna nan waje.
Eh, to ina da In suka yi yawa kuma in gida zan.
An ce ana sallama. A'a, ka shigo mu gida.
Sai ku bibi na a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya.